Kas shi da nake siyarwa.
Kai na ga kan saniya ba.
Ina ganin biyu ta ce ne ko na uku ne?
Mu je mana.
Kai da Allah wannan tsaya Allah. Tsaya mu je mu yi mu zauna mu yi shawara a batun abun nan. Na gaya ma fa ni fa arziki na zo ne ba kai baka ganewa wallahi.
Eh.
Wani lokaci sai an kai. Yanzu mu koma mu nemi waje mu yi shawara.
Eh to mu je.
Taho. Taho. Da Allah kai wai ba garin ne ma na gaya ma gaba ɗaya ko ta ina ya dai ka dinga ganin wasu gini an ma fara ba a gama ba. To fa.
Wallahi ni yunwa ma nake ji.
Kai da Allah tsaya da Allah. Yunwa billahi allazi la ilaha illa huwa ka saba da ita.
Ai na saba kwana 3 a cikin waju.
Da Allah ka yi wa mutane shiru da Allah. Yanzu kana ji? Ka fahimci a ina muke.
Lagos.
Da farko kenan.
This is Lagos.
Magana da baiwar Allah nan ta mana.
Da dubu ko?
Kamar na ga akwai mafita. Saboda mu fa arziki muka zo nema. Ba tsiya ba.
Ƙwarai kuma nan take za mu yi kuɗi wallahi.
Insha Allah. Wai kai wallahi ko ka san yadda kake dan ban mamaki kana ɗaukan yin kuɗi wasa.
Eh a'a.
Ba wasa ba ne ina gaya ma yanzu misali ina so mu yi magana.
Eh.
Ni dai yanzu ina ga gaba ɗaya abin da muka so ƙarshe ma 3,000 ce ko?
3,000 ce kuma ma mun ba ɗan mai adaidaita nan 500 ɗazu kasuwanci ya kawo ni.
Dan sora 2,000 su kuma abinci za mu ci.
Saura dubu abinci za mu ci.
To yanzu lissafin da za mu yi ita yanzu za mu yi magana da ita. Kar mu sake mu ƙyale ta saboda idan an tashi za ta taimaka mana.
Sosai. ‘Yar dubu ai ta mace.
Kodin ɗin nan da ta ce tana sayarwa in gaya ma ana samun kuɗi.
Eh.
Ina ganin manya-manyan diloli suna samun kuɗi.
To yanzu.
Kana ji?
Eh.
Ina da wani taure a gida wanda na baro eh mana.
Bunsuru kenan. Kawai ka ce a saida shi da Allah a turo mana kuɗin. A ga mu nemi wani sana'a. In ma jari ne.
Kai da Allah ka tsaya da Allah. Yanzu kai ya za a samu kuɗi? Ba kakarka tana da ɗan tauren nan ba? Wani busu a saida shi.
Eh akwai ɗan taure kuwa mai shegen wari.
A saida shi.
Kamar ya a saida shi.
Ban gane kamar ya a saida shi ba. A saida shi.
To ai
Aro za mu yi da Allah. Ba kana da akuya ba?
kaga da Allah tsaya ni fa wannan ɗan taurin fa ba nawa ba ne ba kuma ka ce a saida shi. Ba fa nawa ba ne ba fa.
Kai wani lokaci mahaukaci ne. A saida shi in akuya ka tayo in yan biyu ne a bata ɗaya in kuma ɗaya ne a maida mata ba shi kenan boy.
Dama ciki gare ta.
To shi ke a yi haka. Kana ji za mu haɗa kamar 100,000 za a je a samu matan nan. Kar kai ana samun wani yanzu in muka je da 100,000 tun da ƙila ita ma ba wani ƙarfi gare ta ba muna iya samun abin da muke so. Ka fahimce ni sosai.
100,000 za ta yi.
Mu ba za mu shiga cikin harkar ba.
Sai mun sa namu a ciki.
A'a mu ba ta a bubbuga tun da mun san ta riban a ringa bamu.
Eh
Mu kuma mu je mu bubbuga ta wani waje.
haka za a yi.
Mu da miyan kuka mun yi ban kwana da Allah ya.
Ai ina ganin da wata ɗaya za mu koma ƙauye.
Mu koma kawai ba wani jira mun yi shawara.
Ba wani jira. Kuɗi mun yi kuɗi. Ɗan dubu.
Na'am.
Ai mun gama daidaita kanmu mun gama shawara. Mun fahimci juna yanzu saura ke za mu zo mu maki bayani.
Dala shikenan kai ni wani lokaci wallahi tallahi. Yar dubu wani tunani nake.
Ina jin ka.
Mun yi shawara mun yanke.
Eh.
Mu har ga Allah ba za mu iya shiga sana'ar kin nan ba. Saboda sana'ar kin nan sai za kan yi. Har ga Allah dan mu gaskiya kuɗi muka zo nema.
Wallahi.
Sai yanzu kai gagare an ce maka sana'a ta ƙananan kuɗi ake sa a ciki? Manyan kuɗaɗe ake zuba a jarin.
Kai. Mu ai wai an gaya miki a ƙauye ne muke wai nan. Mu mun san a harkar bariki babu ƙananan kuɗaɗe.
This is Lagos.
Yes. Kina ji hajiya?
Ina jin ka.
Yar dubu ikon Allah. Mu yanzu
Ya dubu a ba da dubu.
nawa kike sai da kwalba?
₦10,000 nake siyarwa.
Kowane kwalba ɗaya?
Ƙwarai kuwa.
10,000 goma so 100 nawa ai so 10,000 goma so 10 nawa ne?
100,000.
Ɗaya tukunna.
Ita akan nawa take so?
Yawwa, kaji yau ka faɗa wa alheri. Wai to ke a nawa kike so wa? Mu za mu yi magana ne da ke fa za mu yi business mu baki san mu ko a ƙauyen ma fa ta.
Kowane kwalba ne nake karɓa a kan tsari ₦7,500.
3,500 take ci.
Ƙwarai kuwa.
Kuma fa wannan sana'a ta yi.
Ta yi.
Yanzu A wuni nawa ake sayarwa?
Tana kawo kuɗi.
Kusan kwali biyar shida nake siyarwa.
Yanzu nawa kike sayan katan?
Katan ɗin shi abin da zai kama naira 85,000.
To a cikin katan ɗin guda nawa ne a ciki?
68.
Kina ji? Za mu sa 100,000 a ciki.
Na 100,000 za mu sa.
Yawwa, kuma dan ki sani mu wallahi mun yarda da ke. Tunda har kin yarda da mu kina wannan harkar kika jawo mu tun daga wannan. Wallahi mun yarda da ke. Za mu sa 100,000. Wata za ta yi.
Eh.
A 100,000?
Mu sa Wata za ta yi sai mu zo mu ga me aka samu mana. In muka ga me aka samu mu yanzu ki bar mu za mu je mu yi buga buga.
Eh mana.
Ki bar mu ba mu zuwa mu karɓi ko sisi a wajen ki sai an yi wata.
Sai wata ɗaya.
Yawwa. Shine kawai. Ki wata guda.
Sai mu zo mu karɓi 200.
200?
Yi ba 100 muka bayar ba.
Anya ko yaran nan ba gadar zare suka shirya mun ba. Ba san fa an turo su tun daga ƙauye ne ko. Amma zan yi maganin su. Wallahi zan yi maganin
Kika ce me?
su. Ko nake ba Eh.
Yanzu za mu kawo miki. Yes.
To.
Gobe ko yanzu?
Kai wannan wai wannan ba tsakaninmu ni da kai ba ne wai da Allah.
Oh, na manta.
Haba Hajiya.
Na'am.
Yar dubu ikon Allah. Sai kin gan mu.
To shi Sai na gan ku.
Sai mun dawo. Mun gode.
Ko ba size?
Allah ya sa.
Ɗan dubu.
Ba komai.
Yawwa.
Yau kun ƙara dawowa.
Ina ɗan jin yunwa ne yanzu.
Kai.